Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da wato sake saduwa da ku a Zakiza TV. Yau wannan 'yan mata a gona kenan. Wato abin da yasa na yi wannan bidiyo da nake ciki a cikin wannan wuri, ina so in nuna wa jama'a ne, wato 'yan uwana maza da mata, cewa kada ka taɓa jin kunyan wato sana'ar gidanku, kuma kada ka taɓa jin menene kunyar wato gadon gidanku. Yana da kyau ka ringa taimakawa iyayenka duk ƙarfinsu, duk kuɗinsu, duk talaucinsu. Yana da kyau a ce kana tare da su, ko waye kai, ko me ka mallaka a duniya, iyaye iyaye ne. Yan uwana maza da mata, ya kamata a ce muna taimaka ma iyayenmu ta ɓangaren aiki, ko a gida ne, ko a waje ne, ko a daji ne. Yau gani a gona, na zo gona tare da yan uwana, wato ga su can da yan uwana gaba ɗaya. Yau muna gona muna taya wato babanmu cire masara saboda a kai gida a je a niƙa mana mu ci tuwo. Kun san harka ta tuwo ba wasa, duk da yake dai muna ɓangaren ringin, ana gama da kwashe masara za a koma harkar shinkafa. Kun sani dafa duka mai kyau zazzafa. So da fatan yan uwana wato maza da mata za mu tashi tsaye domin mu tabbatar da cewa mun taimaka wa iyayenmu a kowane lokaci ne. Yana da kyau duk sana'ar mahaifinka, duk sana'ar mahaifiyarki, yana da kyau ki ringa taimaka musu, ko yana da kyau ka ringa taimaka musu. Mu da yanzu nan ga mu a gona muna taya wato kwashe abincin da za a kai gida. Amma so da yawa zaka ga mutum bai ma so a san cewa waye mahaifinsa, saboda baya so a san sana'ar shi. Ai mahaifinki talaka ne, a me ko waye mahaifinka mahaifinka ne, mahaifiyarka mahaifiyarka ne. Kada ki taɓa jin kunyan wani ɗan ƙarya ko wata ƴar ƙarya dan ta ajiye mahaifanta a gefe ta zo tana ɗaukan hotuna a ƙofar gidan mutane tana postawa. Wannan ƙarya ne. Ki kasance mutum mai alfahari ko mace mai alfahari da inda kika fito. Wannan shine daidai. Ku tashi ku taya iyayenku aiki. Ni dai ga nan a gona ina taya wato nawa iyayen, saboda idan suna da rai ne muke neman albarka, idan sun riga sun tafi sai dai mu yi addu'a. Kada ku kuskura a ce wato wannan dama ta wuce ku ta taya iyaye aiki, ko da a ina ne kuma kowane irin aiki suke yi. Ku tabbatar da cewa kun samu lada, domin mu 'ya'ya ne muna neman albarka, kuma da albarka muke ci gaba a rayuwa. Jama'a masu kallon mu, lokaci yayi da zan sha kuna ci gaba da aikin masara da na ga yan uwa sun fara harara, sai wannan bata wani aiki surutu take, saboda haka bari in zage wannan hula kuma na dora ta ne saboda kare rana. Jama'a.
حبيبي تعال تعال.